Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wadda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda bayan an kai ta kuwa nan gida ya zama kamar gidan fati, dan lemuka iri-iri aka dinga shigo da su katan-katan da ruwa na roba. Abincin karyawa kuwa doya da kwai ne, dankali da kwai, sai dangin su farfesu, wainar masa, funkasau da sinasir. Tabbas wanda ya mutu, ya mutu. A gidan mutuwar ma sai an bambance tsakanin talaka da mai kuɗi, domin kuwa gurin zaman masu kuɗi daban ne tamkar yadda cimarsu take daban. Ya ilahi, me wannan zamani yake son ya zama da mutane ne? Sun makance, sun kurumce saboda kuɗi. Kowa zancensa kuɗi, kuɗi, kuɗi. Babu abin da ya fi kuɗi daraja da ƙima a idon jama'a. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Duk da zaman gidan ya gundure ni, ba don komai ba sai don yadda ake ta hira. Duk wanda aka gani kuma da wata irin shiga kallon banza ake yi masa. Amma na ga alama Umma ba ta da niyyar ta tashi mu tafi, sai ma tattara kwanuka suke ta yi wai za su yi wanke-wanke. Ita da wasu yaku bayi 'yan uwanmu. A zuciyata ne nake cewa, Ubangiji Allah ka azurta mu ko iyayenmu maza sa zama masu daraja tamkar kowa. Sai bayan magariba ne sannan Umma ta ce ni miƙe mu tafi. Zuwa lokacin yunwa gaba ɗaya ta gama galabaitar da ni, don ban ci komai ba sakamakon wariyar launin fatar da aka yi min a wajen rabon abincin. Yaya Hisham ne yana ganin mu ya taso da sauri daga rumfar da ake zaman makoki. Har ƙasa ya je gaida Umma sannan ya ce, "Gida za ku tafi ne Umma?" Umma ta ce, "Wallahi dare ya fara yi, gwanda mu tafi gida. Gaskiya kam, bara na sauke ku, dama ni ma tafiyan zan yi." Umma ta ce, "Babu takura kuwa Hisham, kar ka wahalar da kanka." Ya ce, "A'a, babu komai Umma, dama wallahi zaman nan duk ya gundure ni." Yana sauke mu na shiga ɗaki na faɗa kicin, dama da yunwa ta nake. Ko da muka shiga su Abba tuni sun riga mu dawowa. Su ma suna ta maimaita zancen budurin da aka sha ne kawai a gidan. Ni dai ina kicin ɗina na shiga dafa abinci, ko fitowa ban yi ba sai da na zauna na take cikina da abinci sannan na samu kaina. Washe gari kuwa tun da safe Umma ta tafi, ni dai roƙon Allah nake yi tun da ta bar ni a gida na yi sa'a, babu mamaki ita ma ta hango babu alfanu ne a zuwan nawa wurin zaman makokin. Hakan ce ta ci gaba da kasancewa har aka yi sadakar bakwai, zuwa na biyu kaɗai gidan mutuwar. Tun bayan ranar da aka yi mutuwar ban sake sa yayi Hisham a idona ba har bayan sati guda. Ko makaranta ma direban kamfaninsa ne yake sawa ya zo ya ɗauko ni ya kai ni makaranta. Da yamma ya shigo gidan cikin shigar ƙananan kaya da suka amshi jikinsa sosai. Fuskarsa a ɗan haɗe take. Umma ta gan shi, ya miƙe ya gaishe ta. Ni kuwa dama ina daga gefe gyaran farce nake yi. Ya matso dab da ni ya zauna, ƙamshin daddaɗan turarensa ne ya ziyarci hancina. Muryata ƙasa-ƙasa sosai na ce, "Yaya Hisham, ina yini?" Wani kallo ya jefe ni da shi, wanda ya saka ni jin bugun ƙirjina ya tsawaita. "Kin kyauta Sauda, yanzu fi sabidillahi abin da kika yi yayi daidai kenan? Kwana nawa baki ganni ba, amma ko ki neme ni duk a dalilin rashin so ko ba kya sona." Ƙasa na yi da kaina sosai don kam ban san amsar da zan bashi ba. Sai na ce, "Ka yi haƙuri yayi Hisham, Ban san hanyar da zan bi na neme ka ba ne, saboda ba ni da lambar wayarka. Ƙuramin ido ya yi sosai kafin ya ce, Saudat, wannan ba hujja ba ce, saboda ko suka kika tambaya suna da lambata. Na yi murmushi kawai don babu abin da zan ce. Yayi Hisham ne ya ce, shi kenan, na gode sosai, dama sallama na zo na yi miki, zan yi wata tafiya ne sai na dawo. Ya faɗa yana miƙo min wata babbar leda mai tambarin wani babban shago a garin Kano. Cike take tab da kaya, daga haka ya juya ya ficewarsa. Na lura jikinsa a mace yake sosai. Na miƙe, Umma na kai wa ledar. Har zan juyo ta ce da ni, zo ki buɗe mu ga me ke ciki. Kayan kwalliya ne designers masu ɗan karen kyau, sai turarurruka da wata rantsatsiyar waya. Umma ta ce da ni, banda matsalar dangin su Hisham mijin ƙwarai ne, da kowace mace za ta yi murna da farin cikin samun sa a matsayin mijinta a rayuwa. Abu ɗaya ake guje miki, matsalar danginku. Na saki ajiyar zuciya bayan na miƙe na koma ɗakina. Kwanciya na yi sosai a kan katifa cikin zuzzurfan tunani. Don so kam yanzu haƙiƙa ya Hisham yana raina don ina son sa, amma na san aurenmu da shi ba mai yiwuwa ba ne. Daga nan labarin da na karanta wanda ta miƙo min a wani dogon littafi ya tsaya. Na ɗago ina dubanta kafin ta ce, Sauda, labarinki ya ɗauko daɗi, sai dai ban ji ƙarshensa ba. Ta yi murmushi kafin ta ce, Anti Nafisa, ba ni da juriyar rubutu ne, amma yanzu zan gaya miki, idan ya so sai ke ki rubuta. Zan gaya miki da wadda na sani da wanda ni ma labari aka bani. Na ɗaga kaina kafin na ce da ita, ni ma hakan zai fi min sauƙi. Sauda ta gyara zama sannan ta miƙo min takarda da biro ta kuma ci gaba da labarin kamar haka. Lokacin da Hisham ya bar gidansu Sauda, kifa kansa kawai ya yi a kan sitiyarin mota. Zuciyarsa tana ƙuna, shi kaɗai ya san yadda yake ji da jin son Sauda a cikin ransa. Wani irin zazzafan so yake yi mata mai wuyar kwatantuwa. Amma kuma ya rasa yadda zai ɓullo wa iyayensa. A haraban gidan ya ajiye motarsa gurin makeken filin da aka tanada don ajiye motoci. Barorin gidan suna ta kawo gaisuwa da yake kwana biyu baya gari. Ɗaga musu hannu kawai yake yi. Ya isa falon mahaifiyarsa, ransa ne ya ɓaci ganin Farida a gefen mahaifiyar tasa. Ya sani ba zai wuce ta kawo ƙararsa ba ne, don shi ya mamance rabon da ya je zance wajenta. Ya san ta riga ta wargaza masa shiri. Da sallama ya nutsa kansa cikin falon, mahaifiyarsa ce ta jefe shi da wani irin mugun kallo kafin ta ce, sannu da zuwa isasshe. Ya zauna sosai ya ɗan saki fara'ar dole ya ce da ita, Momi, me ya faru kuma? Ta girgiza kai haɗe da cewa, dama Allah Allah nake yi ka zo in ji dalilinka na rashin zuwa wajen Farida tsawon lokaci. Ka sani sarai an fara shirin yin bikinku da za a gabatar nan da wata 3, amma ka ɗauke ƙafarka sam ka daina zuwa, kuma ko ta yi maka waya ba ka amsa ta sai ka ga dama, alhalin kai ba kiranta kake yi ba. Ya juya ya ɗan saci kallon Faridan kafin ya ce, Momi, haƙuri za ta yi da ni fa. Kin san harkar kasuwanci ta yi min yawa, ba na samun kaina sai tsakiyar dare, shi yasa ko an yi auren ma gaskiya sai ta yi haƙuri da ni. Sai a sannan ne mominsa ta ji daɗin maganar da ya yi, ta kuma dafa kafaɗar Farida haɗe da cewa, kin ji ko? Kin ji abin da na faɗa miki kamar yadda ya faɗa yanzu. Don haka kada ki damu, idan aka yi auren ke da kanki zaki canza abakki. Murmushi kawai Faridan ta saki don ta san Hisham sharo ta kawai yake ma mominsa. Momin ta miƙe haɗe da cewa, bara na baku guri. Kai Hisham, sai ka sake lallashinta ko ga jus nan ka bata ta sha, domin tun ɗazun da ta zo bata ci komai ba saboda tana cikin ɓacin rai. Ka lallashe ta, ka ji abin da na gaya maka? To kawai ya ce da ita momin nashi. Ya fara da daddanna wayarsa tsawon mintuna 5 da fitar momin bai ɗago ya kalli inda take ba, ita kuma bata yi masa magana ba, don yadda yake jin kansa ita ma haka take ji daidai da shi. Sai can ya ɗago ya dube ta a shagube ya ce da ita, Farida ya gida? Ajiyar zuciya ta saki kafin ta ce, lafiya lau Hisham. Ya girgiza kai Kin kyauta, wato tun kafin a auren namu har kin fara kawo ƙara gidanmu ko? Ba za ki iya juriya da haƙuri da zama da ni ba kenan ko in an yi auren? Farida ta girgiza kai haɗe da cewa, Hisham kenan. Kana zaton kana kyautawa abin da kake yi min? Kada ka manta fa ma'aurata za mu zama, amma a ce ba ka da lokaci na? Ci gaba ya yi da danna wayarsa, sai can ya ɗago kai ya ce da ita, shi yasa na ce miki ba za ki iya jurewa ba, tun kafin a yi ki zo kina kawo ƙarata, gwanda ki haƙura don ba na son ƙananan maganganu. Ni mutum ne ɗan kasuwa, don haka ba ni da wani isasshen lokaci nawa. Idan kin ga ba za ki iya ba, ki je ki shawara da zuciyarki. Ni dai ban matsa miki ba, kuma ba zan matsawa kaina ba. Daga haka sai ya fice ya bar Farida da sakakken baki, tana bin shi da kallon mamaki. Wai ita da maza suke rububin su, ita ce yau namiji yake gwara kanta don kawai ta zo ta ji tana son sa, kuma duk duniyan nan ba wanda take so irin shi. Tun ganin farko da ta yi masa ta ƙwallafa wa ranta soyayyarsa, hawaye ne suka kwararo a kan fuskanta. Banda tsananin son da take yi masa, yau kam da ta haƙura da shi ko shi ne autan maza. Bata jira fitowar Momi ba, ta miƙe ta yi ficewarta. Ko da ta fita bata ga motarsa ba domin ya tafi, ita ma ta tarantsatsiyar mota ce ta shige ta yi tafiyarta. Zuciyarta kuwa tana ta tafarfasa. Yau gidansu Sauda da mungun tashin hankali suka tashi. Sakamakon sallama da aka yi da mahaifinsu da asubahi, sai gani suka yi ya dawo yana jan tasbaha ga sarki Allah. Ummansu ta tare shi haɗe da cewa, lafiya abban Sauda, wani ne ya rasu? Sam babu alamar damuwa a ransa ya ce da ita, taso yaran nan, yau ikon Ubangiji ya sake sauka a kanmu. Shagona ne ya ƙone ƙurmus, an ce har yanzu an kasa kashe wutar. Ummansu Saudat ne ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat kuwa da take tsaye da buta a hannunta, sakar butar ta yi haɗe da cewa, wayyo Allah na, yau mun shiga uku. Abba ya zabga mata harara tare da cewa, Saudat, wani irin shirman banza ne haka, mun shiga uku a ina? Kada Allah ya sa mu shiga uku. Idan masifa ta faru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake ja, ko baki karanta Alƙur'ani ba ne? Ba na son shashantin banza, ki kira yayyanki. Jikinta a saɓule ta isa zauren gidan ta ƙwala musu kira, kira ta dinga yi, gaba ɗaya suka fito suna faɗin lafiya. Hawaye ne kawai yake ta fita a idanta, don kam babu bakin magana. Ganin haka yasa suka wuce zuwa cikin gidan. Cikin tashin hankali yaya Sa'id ne ya fara cewa, Umma lafiya? Abbansu ne ya ja ajiyar zuciya don umman babu bakin magana, ya ce, babu komai, yau ƙudurar Ubangiji ce ta sauka a kanmu, sai dai fatan Ubangiji ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Shagonmu ne ya ƙone ƙurmus. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Mahmud ne ya ce, Abba a garin yaya? Abba ya ce, Allahu a'alamu Mahmud, mu ƙarasa mu gani. Sauda na jin haka ta zura hijabinta, haka nan umman Saudan ma. Abban ne ya watso musu wani irin kallo ya ce da su, ko kuma ina za ku je? Cikin rawar murya umman ta ce, zuwa za mu yi mu gani. Abban ya ce, ku je ku game da mutanen dankam a wuri, ku koma, ba na son shirme da shiririta irin naku. Jikin umma a saɓule ta juya ta zauna, haka nan Saudat ɗin ta bi bango ta rakuɓe tana ta hawaye. Umman ce ta ce da Sauda, Sauda, ki yi kukanki yadda ranki yake so wallahi, don dole ne abin kuka ya same mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ne makota duk suke ta shishigowa, ya ku bayi ‘yan uwanmu, suna ta kawo jaje gare mu. Inna Sahura ce ta fara zuwa ta danginsu, sannan Inna Maryam. Sai can wuraren 12 rana sauran suka fara zuwa. Duk wanda ya zo kuma baya zama, sai dai kawai ya yi jaje ya tafi. Hakan ya tunzura zuciyar Saudat, saboda da wani ne hakan ya same shi, da wuni za a yi a gidan, ai ta mishi jaje ana ba shi abin arziki. Jajen kawai ake zuwa yi ba tare da an miƙo musu ko sisi an ce gashi a baiwa abbansu ba, duk da babbar asaran da ya tafka. Sai yamma yaya Hisham ya shigo gidan afujajen. Ya shigo a lokacin yake faɗa musu baya gari ne, sai 12 ya samu labari ya tafi Abuja.
Ya yi musu jaje sosai, sannan ya ɗauko kuɗi ₦100,000 ya baiwa abbanmu. Ya sake cewa kuma insha Allahu zai mayar masa da dukkanin kayan shagonsa. Sosai aka yi godiya har da Saudat, don bai taɓa burge ta kamar yau ba. Ya ƙara ƙima da mutunci a idonta. A nan ne yake sanar da su Yaya Mahmud duk sanda wani bai da karatu to su dinga zuwa kamfaninsa, ba za a rasa inda za a saka su ba. Sa'id da Sa'ad kuwa ya ce su dinga tsayawa da Abba a shago. Bai bar gidansu ba sai dare, yana tafiya kuwa suka dira faifan yabansa tare da matuƙar girmama ƙoƙarinsa. Abba kuwa ya yi alkawarin aura masa Saudat ko da son ran iyayensa ko babu, don ya yaba da ƙoƙarinsa matuƙa da gaske. Tunda abin ya faru, babu wanda ya ɗauki ficika ya bashi daga danginsa, duk da dai babu wanda bai sani ba. Saudat na shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira shi, karo na farko a rayuwarta, don kam yanzu ta aminta da shi kuma ruwa da iska babu mai hana ta aurensa. Bugu ɗaya wayar ta yi, Hisham ya ɗauka cike da farin ciki, yau Saudat ta kira shi. Cikin murmushi ya ce, "Yau Saudat ta kira ni da kanta." Murmushi ta saki ta ce, "Yaya Hisham, ka je gida lafiya?" Shiru ya yi yana sauraron muryarta, ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Sweetheart, don Allah ba na son ki rinka kira na da Yaya Hisham ɗin nan, ki dinga kira na da Diya Hisham." Rufe idanuwanta ta yi ta ce, "Wannan sunan ya fi ƙarfin bakina yanzu." Sai yaushe? Ya cillo mata tambayar. Tsit ta yi bata ƙara magana ba. "Sweetie, baki ce komai ba." "Ina jin ka Yayi Hisham." Ya ce, "Okay, faɗa min, sai yaushe?" Can ƙasan maƙoshinta ta ce, "Sai mun yi aure." Ai ji ya yi tamkar ya nutse saboda tsananin daɗi. Hello ya saki sai ya ji ɗif wayar ta mutu. Ta kashe wayar. Hakan ya sa ya sake kira sai ya ji ta kashe ne gaba ɗaya. Hakan ya tabbatar masa da kunya take ji. Ya saki murmushi ya tura mata saƙon text message kamar haka: "Ina son ki sweetheart." Da ƙyar ya samu ya ci abinci saboda tsananin soyayyar Saudat. Hakan ya sa ya ƙudura a ransa gobe zai je ya samu mahaifinsa a yi wacce za a yi. Shi kam babu abin da zai hana shi ya auri Saudansa. A gefen cin abinci ya je ya samu mahaifinsa yana zaune yana cin abinci kala-kala wanda Hisham ya tabbatar sun fi ƙarfin cikinsa. A nutse ya gaishe shi, shi ma ɗin ya amsa cikin kulawa. Dan kam yana son yayi Hisham ƙwarai da gaske, yana ji da shi cikin 'ya'yansa saboda dalolin da suke hannunsa. "Hisham, ya aka yi ne yau baka fita da wuri ba?" Hisham ɗin ne ya ce, "Wallahi kuwa, sai kuma ka ji abin da ya faru Abba." Abbansa ne ya ɗago kai cike da ruɗani ya ce da shi, "Na me kuma fa?" Hisham ya ce, "Na gidansa Abba Mustapha mana, wallahi Daddy na yi matuƙar tausaya masa." Tsaf alhajin ya gintse fuskarsa ya ce, "Eh, haka ne, Allah ya kyauta, ai dama ita rayuwa ta gaji haka, samu da rashi." Hisham ya ce haka ne, bayan ɗan shiru da ya yi, sai ya ci gaba da cewa, "Daddy, dama na zo ne na sanar da kai wata magana tare da neman amincewarka." Ya ɗago yana kallonsa, "Ina jin ka Hisham." "Daddy, dama so nake yi a yi min izini auren 'yar gidan Abba Mustapha." Da sauri Alhaji Hamza ya ɗago har cokalin hannunsa yana faɗuwa. Cikin matuƙar mamaki yake kallonsa. "Hisham, ban ji me ka faɗa ba, sake faɗi in ji." Ba tare da fargaba ba Hisham ya sake cewa, "Izinin auren 'yar gidan Abba Mustapha nake nema." "Kai dakata, wani Mustaphan kake nufi?" Hisham ya ce, "Abba Mustapha ƙaninka nake nufi." Alhaji Hamza ya girgiza kai haɗe da cewa, "Cap, amma kuwa Hisham yau na tabbatar baka san ciwon kanka ba. 'Yar mai ƙashin tsiyan zaka aura, wanda duk abin da ya taɓa babu albarka, kowa baya son ya raɓe shi saboda ba shi da ƙashin arziki. To wallahi baka isa ba. Bar taƙama kana ganin kana da arziki, wallahi ka sake ka raɓe shi komai naka zai tsiyace. Banda abinka yanzu ai zamani ne na kowa ya san mai kuɗi sai mai kuɗi, talaka sai talaka ɗan uwansa. Ina hankalinka ya je ne Hisham? Muna nan muna nema maka auren 'yar gidan manyan mutane, ka bige da neman ɗiyar Mustapha kuma? To.
To ba zai yiwu ba wallahi, ka sake tunani. Hisham ya rufe idanuwansa tare da cewa, don Allah Daddy, ka duba batun nan, Abba Mustapha fa jininka ne, wannan kuwa bare ne. Kai rufe min baki, yaron banza kawai. To yanzu wa yake ta zumunci? Kawai inda zaka huta kake nema. Shi ma Mustapha ɗin da baka da shi da ba zai ce zai baka ɗiyarsa ka aura ba, kuma wallahi zan same shi na sanar da shi ya daina shiga gonata. Hisham ya ɗago ya kalle shi ya ce, a Daddy, ni ne na ce ina santa, ba shi ne ya ce zai bani ba. Cikin matuƙar fushi Alhaji Hamza ya ce, tashi ka bani guri, ba na son maganar nan, ka ji ko? Yanzu haka ma Mustapha asiri ya yi maka, ni ban san yaushe kuka ɗinke da shi ne har kuka saba ba. Kowa yana gida sai kai kana nan ka liƙe masa. Idan ya tsiyata ka ai ka sani. Waye bai san ƙashin tsiya na Malam Mustapha ba? A can dangin uwarsa ya je ya gado ƙashin tsiyan nan, saboda haka ka fita a idona in rufe. Kuma maganar aurenka zan zo in dawo da ita nan da wata ɗaya. Zan samu honorable mu yi maganar. Shashashan banza kawai. Me ake yi da Mustapha bare ɗiyar Mustapha wanda suka gadon talauci? Daidai lokacin Hajiya Laraba ta shigo falon tana faɗin, ni Alhaji faɗin mene kake yi ne? Na jiyo muryarka tun daga ƙasa. Alhaji Hamza ya ja tsaki ya ce, ya ko ba zan yi faɗa ba, ni da wannan shashashen ɗan naki ne wanda arziki yake bin sa, shi kuma yana bin tsiya da gudu. Wai diyar Mustapha yake so. Hajiya ta zaro idanuwa, me kace? A'a wallahi wasa yake yi Alhaji, ka san Hisham ya fiye tsokana. Alhaji Hamza ya ce, wallahi da gaske yake yi, gashi nan ma ki tambaye shi. Momi Laraba ta juyo ta ƙare wa Hisham kallo sannan ta ce, Hisham da gaske ne wai? Hisham ya ɗaga kai alamar cewa eh haka ne. Ta kuwa girgiza kai ta ce, to baka isa ba. Wallahi in dai ina raye baka isa ka auri wannan shashashar banzan ba. Kuma idan na sake jin ka je gidan sai na saba maka. Allah ka raba mu da mungun ji da mungun gani. Auren 'yar gidan Mustapha ai tamkar siyan talauci ne da kuɗinka. Hisham shiru kawai yayi tare da tsananin mamakin iyayen nasa, tamkar dai Abba Mustapha shi ya ɗora wa kansa wannan talauci. Allah alhakimin al'amarin kyamar talauci ya ta'azzara ƙwarai a zuciyar iyayen nasa. Yana ɗago kai ya miƙe ya ga wajen wayam sai shi kaɗai a falon. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabanashi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.